من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاتقس قوة جماد الأولى، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 12 a Gregorian kalanda 2023. Wannan shine kaset ɗinmu na 81 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin La ilaha illallahu ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fada'iluha, littafin fadilatu Sheikh Muhammad bin Sa'id ibn Raslan, hafizahullahu ta'ala fi sirri wal alaniya. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a cikin babinmu mai albarka wanda yake magana akan fada'ilu la ilaha illallahu, alheri da romo da mazar kwaila da ainihin wato zaƙi na wannan kalma ta la ilaha illallah. Karatu ya yi karatu har mun zo gurin da malam yake cewa ƙala shekul islam innal mubtaghiya la budda an yukammala wasa'ila ko an yukammila wasa'il al-bughyati. Haka ne ko? Ga wanda suke da littafi, haka ne? Na'am. Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kan al-Imam Ibn Taymiyyah, mujahidin jiki kuma mujahidin alƙalami kenan. Ya yi jihadi da alƙalamin shi, ya kuma yi jihadi da ainihin wato menene jikinsa, mujtahidin mujahidi kenan. Yake cewa innal mubtaghiya ko innal mubtaghi, lallai mai nema, labudda an yukammila wasa'ilal bughyati, ba makawa gare shi har sai ya kammala hanyoyin neman. Mutum ne yana so ya je Kano kuma sai bai kama hanya ba, yana zaune, zai je jama'a? Sai dai inda tsafi zai je. Amma in dai da ta hanyar tafiya ake zuwa Kano, zai je? Mutum ne yana so ya yi digiri amma bai yi primary school ba, bai yi secondary school ba, zai isa zuwa ga digiri? Ba zai yiwu ba. Kuma ko ya ce shi digiri ne dingirgir, sai dai dungura, amma dai banda maganar ya samu digiri kam. Haka ne ko ba haka ba? Mutum ne yana son ya samu kuɗi amma yana zaune, bai tahi ya je kasuwa ba, bai saya ya sayar ba, ba abin da ya yi, amma yana so ya sami menene? Kuɗi. To sai dai ta hanya guda biyu, ko dai ya kwaci na wani, haka ne ko ba haka ba? Ko kuma wani ya tausaya masa ya zo yana zaunen nan ya ɗauka ya ne ya bashi. Amma in dai ba haka ba, yadda yake zaunen nan to haka zai ta zama, wallahi ba zai samu ba. To shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yace innal mubtagi, lalle mai neman abu, labudda an yukammila wasa'ilal bughyati, ba makawa gare shi har sai ya tattara hanyoyin menene nema, har sai ya tattara hanyoyin menene nema. Yace wa idza akmalaha hurrimat alaihi an-naru tahriman mutlaqan. Wa idza akmalaha, idan ya kammala hanyoyin neman aljanna, yana magana akan neman aljanna ne. Wanda ke neman aljanna labudda gare shi sai ya kammala hanyoyin nemanta. To shine Sheikhul Islam yace wa idza akmalaha, idan ya kammala hanyoyin neman, hurrimat alaihi naru, to daga nan sai a haramta masa shiga ina?
Wuta, saboda ya kammala hanyoyin neman aljanna. Hurrimat alaihin naru tahriman mutlaqan, wato haramtawa sakakken haramtawa wanda babu wani kaidi. Kai tsaye Allah zai ce wa wuta, wannan bawan Allah to haramun ne akan ki ci naman shi, na haramta miki daga yau, kar ma ki fara tunanin shigarsa cikinki. Shine tahriman mutlaqan. Dan haka wanda duk yake son aljanna to sai ya dage da aiki. Haja ce ta Allah, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ala inna sil'atallahi aljanna, ala inna sil'atallahi alghaliya. Ka sani hajar Allah ita ce mecece? Aljanna. Yace kuma salle hajar Allah tana da tsada. Shi yasa wata mata ta taɓa tambayar Annabi Musa cewa ya bata aljanna. Annabi Musa ya ce a'a, ni ban isa in baki ba. In za ki nuna mana abin da muke nema ki nuna mana, in ba za ki nuna mana ba to ki yi gaba mu yi gaba, dan abin da kika tambaya ba nawa ba ne, na Allah ne. Ya tambaye ta ne akwai wata taska da Annabi Yusuf ya ajiye cewa idan suka tashi su binciko ta ko su bankaɗo ta. Aka rasa wanda ya san taskar sai wannan mata ita kaɗai. Ta ce ta yadda ta nuna wa Annabi Musa, amma shi tunda annabin Allah ne ya bata aljanna tukunna. Sai ce a'a, shi ba zai iya bata aljanna ba, in za ta nuna ta nuna. Kawai sai ga wahayi daga Allah ya ce ya Musa, ka ce na bata aljannar. Sai Musa ya ce ina matan nan? Ta ce na. Ya ce je ki nuna mana mai abin ya baki. Amma in sai a ce an ɗura mutum 70 a malin malin. Na fata an fahimci magana. Sai ka ce wani huhun goro an yi da su aljanna. To kaji su bayan Allah na da cewa suka yi ba za su iya bayarwa ba, Allah ne kaɗai mai bayarwa. Allah ya sauwaƙe. Don haka yake cewa sai a haramta wa wuta tahriman mutlaqan. Fa idza ata bil hasanati ala al wajhi al akmali. Malam Ibnu Taymiyya ya ce idan mutum ya zo da kyawawan ayyuka a bisa fuska wacce take mafi kammala, fa innan nara tuharramu alaihi tahriman mutlaqa. To a wannan lokaci ne za a haramta wa wuta cin namansa, haramci wanda yake sakakke. Ina fata an fahimta, sakakken haramci wanda babu wani kaidi. Daga ya zo da kyawawa a bisa cikakkun kammaluwarsu da tattaruwarsu, to za a bashi ainihin wato menene? Za a bashi ainihin wato za a haramta wuta cin namansa haramtawa wanda yake cikakke wanda babu wani kaidi a cikinsa. Ka zo da farillai, ka zo da wajiban da suke kanka, sannan kuma ka zo da ainihin wato kyawawa. Idan kai mummuna, ka aikata kyakkyawa a kansa, ko? Saboda innal hasanati yudhibna sayyi'at, sai ce zalika dhikra lidhakirina. Lalle kyawawa suna tafiyar da munana. Wannan maganar tunatarwa ce ga masu hankali. Ka sani kai musulmi, ko da a ce baka aikata wani abu mummuna, kai dai a matsayinka na musulmi banda ba ma'asumi ba, to kullum a cikin sabo kake. Ina fata an fahimci maganar. Kullum a cikin sabo kake. Don haka labudda ka dage wurjanjan da aiki mai kyau, wanda wannan zai dinga yafe maka ko kankare maka kusakuranka. Wa in ata bi shay'in naqisin, idan kuma ya zo da wani abu wanda yake naƙasta ladan shi ko yake naƙasta matsayinsa a gurin Allah, fa innal ibtigha'a, to sai malam Ibnu Taymiyya ya ce to wannan neman da yake na aljanna fihi naqasun, to ya samu tawaya shi ma. Duk mutumin da yana neman aljanna kuma sai ya aikata wani mummunan abu, to wannan hanyar neman nasa ta samu tawaya. Ban gane ko kun gane ba. Bari in ba ku misali wanda za ku iya ganewa. Mutum ne ya kama hanyar tafiya Bauchi, su biyu suka kama hanya, wannan ya kama hanya, wannan ya kama hanya. Shi ɗayan da ya tsaya a Lariski ko ya tsaya a Alƙaleri, sai ga ana wasan biri, sai ya tsaya yana kallo. Ina fata an fahimta. Da Allah, da shi da wanda ya wucewa zai riga wani isa?
Wanda ya wuce. Saboda shi ya rage wa kansa, ya kawo wa kansa tawaya a cikin menene? A cikin tafiyarsa. Ya kawo wa kansa tafiya a cikin abin nan, tawaya a cikin tafiyarsa. To haka ga wannan musulmi ne, ga wannan musulmi ne, dukkansu suna ibada, suna sallah, suna sauran ayyuka don neman aljanna. Sai ya zama wannan musulmi ne yana ayyukan ibada amma yana zina, yana ayyukan ibada amma yana caca, yana ayyukan ibada amma yana ƙarya, yana ayyukan ibada amma yana kaza. Kaga wannan tuni shi ya wuce ya tafi aljanna, ya ma kusa isa ko ma ya isa, shi kuma wannan ya tsaya akan hanya. Ban gane ko kun fahimci misalin ba. To wannan shine. Saboda haka sai Malam Ibnu Taymiyya ya ce dukkanin mutumin da ya samu naƙasu na aikata wani abu da zai naƙasta tafiyarsa, ya ce to neman sa ma sai ya samu tawaya. Daga ya aikata wani abu to neman da yake wa aljanna ya samu tawaya. Don haka fa yakunu tahrimun nari alaihi fihi naqasun. To a ƙarƙashin wannan sai ya zama hatta wuta da za a haramta wa shi ta ci naman shi, to a wannan haramtawar ma ya samu menene? Ya samu tawaya. Inda Allah ya kaddara ba zai shiga wutar ba gaba ɗaya kwata-kwata, to wannan tawayar da ya samu ya sa yanzu dole sai ya shiga wutar koda na shekara miliyan 4 ne. Kaga haramta wutarsa ya samu tawaya ko bai samu tawaya ba? Ya samu tawaya. Lalle ba zai dawwama ba, amma kuma dole sai ya shiga saboda ya aikata wasu abubuwan da dole sai sun shigar da shi wuta kafin a haramta cin naman wutan shi. Ina fata an fahimci magana. Don haka sai ce fa yakunu tahrimun nari alaihi fihi naqasun, sai ya zama haramtawa wuta da za a yi ta tunamansa shi kansa haramtawar ya samu tawaya. Lakin sai dai kuma har ilau yamna'uhu ma ma'ahu min at-tauhidi min al-khulud fi an-nari, abin da ke tattare da shi na tauhidi kuma amma zai hana shi dawwama a ina? Zai hana shi dawwama a ina? A wuta. Amma dai lalle sai ya shiga. Amma tunda akwai tauhidi, sabo ya aikata, abubuwa marasa kyau ya aikata, ina fata ana ganewa, tare da haka dole sai ya me? Sai ya shiga wuta. Ina fata an fahimci magana. Amma kuma ba zai dawwama ba domin yana da tauhidin da zai hana shi dawwama. Kawai hanyar neman aljannarsa ne ta samu tawaya saboda aikata ayyuka da ya na sabo waɗanda wannan su suka samar masa da shiga wuta, tare da cewa shi asalinsa ba dawwamamme ne a wuta ba. Don haka sai malam ya ce wa kaza man zana, to haka nan duk wanda ya yi zina, aw sharibal khamra, ko kuma ya sha giya, aw saraka, ko kuma ya sata. Waɗannan ayyuka na zunubai ba sa hana shiga aljanna gaba ɗaya, sai dai kuma suna tauye shiga aljannar. Menene tauyewar? Shine suna saka mutum sai ya shiga wuta kafin ya zo aljanna. Jama'a kuna fahimtar karatun nan da kyau? Ka san Ibnu Taymiyya in yana magana dole ya kanu su. Allah ya masa analysis ne da shi da Ibnu al-Qayyim in suna magana dole sai ka nutsu sannan ka fahimci me suke nufi. Kuma idan baka samu wanda ya iya fassara maganganunsu ba, wallahi za a yi ta tafiya da kai baka san ina ka dosa ba. So hanyar tafiya aljannar su ne ta samu tawaya ta hanyar aikata sabo, amma asali suna kan hanya tunda suna da aƙida da tauhidi. So a ƙarƙashin wannan hanyar da ta samu tawaya sai ya zama tawayar ita ce sai sun bi ta wuta sun share wasu shekaru tukunna kafin a fitar da su su shiga aljanna. Amma mai tauhidi kuma sannan ya bar aikin sabo, to shi wannan kai tsaye zai shiga aljannarsa ba tare da ya biya ta wuta ba. Shi ne kawo misali ya ce kamar mutumin da ya sata ko ya zina ko ya sha giya. Kaga wannan lalle ya yarda Allah ƙwaya ɗaya ne abin bauta, babu abin bauta bisa cancanta da dacewa sai shi. Ina fata an fahimci maganar. Amma kuma ya samu naƙasu wanda wannan shi zai saka shi ya shiga ina? Ya shiga wuta. Shi yasa a cikin suratul Namli da Allah Maɗaukakin sarki ya zo yana magana wa Annabi Musa, wa alƙi asaka Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursaluna. Sai ce illa man zalama, ko illa man zalama, sai fa wanda ya zalunce, thumma baddala husnan ba'da su'in, sannan da ya zaluncin kuma sai ya canja da kyakkyawa bayan yayi menene? Mummuna. Sai Allah ya ce fa inni ghafurur rahim. Tunda yayi kyakkyawa bayan da yayi mummuna, to lalle ni mai gafara ne mai rahama, zan gafarta mishi. Ina fata ana fahimtar magana. To wannan sai ke nuna mana idan mutum ɗan aljanna ne asalinsa, to duk laifin da ya yi ba zai dawama a wuta ba. Daga ƙarshe Allah zai yafe mar kuma zai fita zai shiga aljanna. Kuma menene asaliyar da take tabbatar da shi ɗan aljanna? Shine tauhidinsa kawai da aƙidarsa. Wannan ita ne take cancantar da shi shiga aljanna, tare da cewa zai bi ta wuta saboda ya aikata wasu miyagun ayyuka. Sai malam ya ce fa in fa'ala shay'an min zalika, idan mutum ya aikata kaɗan daga cikin zina ko sata ko shan giya, thumma qala hina fi'lihi, kuma lokacin da ya zo yana aikatawar sai yana cewa ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba wanda ya cancanta a bauta wa sai Allah. Wannan haka take kuma an karɓa duk da yana wannan aikin. Amma kalmarsa ta ƙarshe sai ce abtagi bi zalika wajhallahi, wannan aikin da nake na caca ko na sata ina neman yardar Allah da shi. Fa huwa kadhibun fi za'amihi. Malam Ibnu Taymiyya ya ce ƙarya yake, ya aikata ƙarya. Wannan abin da ya riya ƙarya ne, dan ba a neman yardar Allah ta hanyar zina, haka ne ko ba haka ba? Ba a neman yardar Allah ta hanyar caca, ba a neman yardar Allah ta hanyar shan giya, ba a neman yardar Allah ta hanyar ƙarya, ba a neman yardar Allah ta hanyar zalunci da ƙeta da mugunta. Amma an yarda, ya yarda ba wanda ake bautawa da gaskiya sai waye? Sai Allah. Tauhidin da ke zuciyarsa da aƙidar da ke ransa ta tabbatar da wannan maganar. Amma maganar cewa yana neman yardar Allah da wannan, fa hadha kadhibun, wannan ƙarya ne. Shine Ibnu Taymiyya ya ce fa hadha kadhibun fi za'amihi, fa huwa kadhibun fi za'amihi. Ai mun karanta muku maganar Fudailu ɗan Iyad, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama. Fudailu ɗan Iyad yake cewa al-istighfaru bila iqla'in, ne istighfari ba tare da mutum ya daina aikin sako ba. Jama'a, mutum ne za ku gan shi zai iya cin haram, zai iya zamba, zai iya duk wani aikin sabo, amma kuma ana kiran sallah za ka gan shi a sahun gaba da tarbiyya yana astaghfirullah, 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 yana zazzara idanu. Amma fa wanda suke makotaka da shi akan sahun, wala Allah ma ya cuce shi. Ban gane ko kun fahimta ba. Ko kuma wanda suka shigo masallaci tare ya gan shi ɗazu yana aikata wani mummunan abu, amma yanzu ga ya zo yana astaghfirullah, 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 yana zazzara idanu. To shine Fudailu ɗan Iyad ya ce al-istighfaru bila iqla, mutum ya dinga istighfari amma bai daina aikin sabo ba, ya ce taubatul kadhibina, wannan tuban makaryata kenan, don wannan raina Allah ne. Tare da cewa malamai sun tabbatar da cewa ko da kana aikin sabo to ka dinga istighfari kuma. Jama'a kun fahimci magana? Domin tuba daban, istighfari kuma daban, kowanne yana cin gashin kansa ne. Akwai inda suka haɗu amma kuma akwai inda suka rabu. Tuba daban, istighfari kuma menene daban. Ta inda za ka gane sun haɗu shine da tuba da istighfari duk suna kankara menene? Zunubai. Suna kankara zunubai. Idan mutum ya istighfari Allah zai yafe masa zunubansa. Idan mutum ya tuba Allah zai yafe masa zunubansa. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, sai ce me? Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, sai ce me? Wa yudkhilukum jannatin Tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladhina ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, tubu ila Allahi taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda yake mai kyau. Sai Allah ya ce asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum, akwai yiwuwar Ubangijinku idan kun tuba ya kankare muku zunubai. Yi kenan tuba yana kankare menene? Zunubai. To wa kadhalika al-istighfaru, haka shi ma istighfari yana kankare zunubai. Domin ma'ana malamai suka ce al-istighfaru an kwago sunansa ne daga sunan al-mighfaru. Al-mighfar shine abin da Bahaushe ke cewa kwalkwali. Kwalkwali kuma shine abin da ake sakawa a kayi lokacin menene? Yaƙi, saboda kan sara ko suka ko wani abu idan an bugo ya samu kanka, shine ake cewa kwalkwali. To sunansa al-mighfar. To idan aka saka shi kaga ya lulluɓe ne kayin mutum, ba a ganin kayin, haka ne? To shi istighfari idan kai laifin akwai shi, amma Allah ya rufe shi, mala'iku ba za su gani ba, balantana su rubuta ma zunubinsa. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Shi ne ma'ana al-istighfar. So ta inda suka rabu kuma shine shi istighfari ana yin sa ko da a ce an yi laifi ko ba a yi ba, amma shi tuba sai mutum ya yi menene? Ya yi laifi. Amma istighfari ko ka yi laifi ko baka yi ba ana buƙatar ka yi shi, domin daga cikin fa'idojinsa ba wai lulluɓe zunubi kaɗai ba, yana jawo arzikin duniya da lahira. Kaga a can sun haɗu, a nan kuma sun me? Sun rabu. Jama'a na fahimtar maganar da kyau ko? Saboda haka shi yasa za ka ga sallah annabi ya idar amma sai ya istighfar. Sallah aikin laifi ne? Eh, aikin alheri ne. Amma daga ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce astaghfirullah, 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 allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Jama'a ana fahimtar abubuwan da kyau ko? So wannan yana da kyau mutum ya gane domin suna da muhimmanci dangane da ainihin wato a rayuwar musulmi. Allah ya shiryar da mu. Don haka sai malam ya ce duk mutumin da ya aikata waɗancan ayyuka na zina ko na caca ko na shan giya ko na luwaɗi ko wani abu daga cikin manyan ayyukan kaba'irai, kuma a cikin aiki yana cewa ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu wanda ya cancanta a bautawa sai Allah. Lalle maganarsa haka take, ba wanda ake bautawa bisa cancanta da dacewa sai Allah. Amma kalmarsa ta ƙarshe abtagi bi zalika wajhallahi, ina neman yardar Allah da wannan aikin da yake yi. Malam ya ce fa huwa kadhibun fi za'mihi, to wannan riyawar tasa ƙarya ne, ya aikata ƙarya, ƙarya yake yi. Fadlan an yakuna mubtagiyan wajh Allah, ballantana ya zama yana neman yardar Allah da wannan me, da wannan aikin nashi. Abin da ya riya na cewa yana neman yardar Allah ƙarya ne abin da ya faɗa, don ba a neman yardar Allah ta hanyar saɓo. Sai ce don haka ya yi ƙarya, ballantana ya zama ya tabbata yana neman yardar Allah ne. Jama'a kun fahimce ni da kyau kuwa? Allah ya shiryar da mu. Sai malam ya ci gaba da cewa wa man ata bi shartil ilmi dakhala aljannata, wanda duk ya zo da sharaɗin sanin la ilaha illallah, wannan ya ainihin wato shiga aljanna. Kuma dama daga cikin shurut nata akwai al-ilmu, al-ilmu al-munafi lil jahli, ko ilimi wanda ke kore jahiltar ma'anarta, ilimi sanin ma'anar la ilaha illallah wanda yake kore jahiltar ma'anarta, kamar yadda Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Ina fata an fahimta. A wani guri ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna. Illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya shaida da alhaqu. Mecece alhaqu? Ita ce la ilaha illallah. Wa hum ya'lamuna, kuma ai wa hum ya'lamuna ma'ana la ilaha illallah, sun shaida da ita kuma sun san ma'anar la ilaha illallah. Ina fata an gane.
Shine ke cewa wanda ya zo da sharaɗin sanin la ilaha illallah da ma'anarta, to wannan ya shiga aljanna. Sai ta faqad akhraja Muslim min riwayat Uthman bin Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Riwayar Usman dan Affan, manzon Allah ya ce man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda duk ya mutu yana mai sane da cewa ba wanda ya cancanci abautawa sai Allah, wannan ya shiga aljanna. To ku ji wannan maganar, ku ji man mata wa huwa ya'lam, wanda ya mutu yana mai sane da ma'anar la ilaha illallah. To akwai wani kuskure kwanan nan na ga wani bidiyo clip na Malam Abdurrazzaq Yahaya Haifan, Allah ya saka mishi da alkhairi, yana bayani akai, ya ce daga cikin kuskuren da mutane suke yi shine idan mutum ya zo mutuwa suka ji bai furta kalmar shahada ba, sai suna tsammanin kamar bai mutu musulmi ba. To wannan kuskure ne. Yace a ƙa'ida ba lallai sai mutum ya furta an ji kai ka ji da kunnanka ya ce la ilaha illallah ba, ba lallai ba ne. Amma ya zama yana sane da ita da ma'anarta a cikin ina zuciyar shi. In Allah ya ba shi dama ya furta kaji, shikenan, falillahi alhamdu wal minnatu. Amma in Allah bai ba shi dama ba, ta iya yiwuwa yana sanadan dama tunatar da shi ne. Yasa ake so idan mutum yana gargarar mutuwa ana so a dinga kalmar shahada a kusa da shi, la ilaha illallah muhammadun rasulullah, har ya laƙanta ya ɗauka. Da annabi yake cewa laƙinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙanta wa mamatanku kalmar la ilaha illallah. Idan ya karɓa ya tafa ya faɗa, ta zama kalmarsa ta ƙarshe, shikenan. Idan kuma bai iya faɗa ba amma zuciyar ta yadda, wala Allah bakin bai samu damar furtawa ba, kuma ya mutu da wannan abin a zuciyarsa, to har yanzu dai ya mutu da la ilaha illallah. Ban gane ko kun gane ba. Saboda haka kar kana jinyar wani, ko babanka ko mamarka ko ɗanka ko wani daga cikin mutane, kaga yayi shakuwa ya rasu bai ce la ilaha illallah ba, ka ɗauka bai mutu da kalmar shahada ba. Wannan kuskure ne. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Don haka ya ce duk mutumin da ya mutu yana sane da la ilaha illa, ai bi ma'ana yana aiki da ita kuma ya yarda da abin da yake ƙunshi a cikinta, ko ya furta ta a yayin mutuwa ko bai furta ta ba, matuƙar wannan abin na zuciyarsa, to wannan ya mutu dan aljanna. Yambagi an ya alama shahidu, yana da kyau shi wanda ya shaida da la ilaha illallah ya san cewa ya san ma'anaha, ma'anarta, ya san ma'anarta. Duk mai furta kalmar shahada jama'a ya yi ƙoƙari ya je ya san ma'anarta. Kuma mun sha faɗa muna nanata ma'anarta. Ma'anarta dai shine bauta wa Allah ba tare da an haɗa shi da kowa cikin bauta ba. La ilaha illallah, ba wanda ya cancanta a bautawa sai wa? Sai Allah. Ba wai ba mai ba abun bautawa sai Allah kaɗai ba. In ka ce ba abun bautawa sai Allah, a nan ma sai mu ce ƙarya kake. Akwai ababen bauta da yawa, ana nan ana ta bauta musu, amma wa ake bautawa bisa cancantar bauta? Allah. Sauran duk shirme ne. Ina fata kuna fahimtar magana. Shi kaɗai ake bautawa a babin ya cancanta a bauta masa, amma duk wani abu wanda ake bautawa to bai cancanci bauta ba, ƙarya ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq, ko sai ce me? Wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil. Ina fata an fahimci magana. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq, ya ce wannan ya nuna lalle Allah shine Allahn gaskiya. Wa anna ma tad'una min dunihi al-batil, ko huwa al-batil. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, wanda suke bauta kuma bayansa barna ne, ba gaskiya ba ne shi. Su don haka akwai abubuwan da ake bautawa da yawa, amma wanda ake bautawa bisa cancanta waye? To shi yasa karkace ma'anan la ilaha illallah ai babu abin bautawa sai Allah. In kace haka ka kwafsa, daga an ji haka za a ce kai ba ɗalibin majalisin la ilaha illallah ba ne ba. In kuma har kai ɗalibin majalisin la ilaha illallah ne, ka zo aka tambaye ka me ma'anar la ilaha illallah, ka ce babu abin bautawa sai Allah, sai a ce to inda karatun yayi daban, kai ma kuma inda kai daban, ko kuma lokacin da ake karatun wayarka kake dannawa, hankalinka ba ma a inda karatun yake ba. Ina fata an fahimci magana.
Amma in hankalinka yana gurin karatun, to ka san ma'anar la ilaha illallah shine ba wanda ya cancanta a bautawa sai waye, shikenan kawai. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ku? Allah ya shiryar da mu. Don haka yake cewa yan bagi an yi alamar shahidu, wanda ya shaida kalmar shahada ya dace ya san a ma'anaha, ma'anarta. Yace wa hadhihi al-kalimatu al-azima mushtamilatun ala al-kufri bi-tagut. Wannan kalma wacce take mai girma ta ƙunshi kafircewa dagutu. Kulli ma su wallahu tagut, duk abin da ba Allah ba dagutu ne. Duk wanda ake bautawa ba Allah ba sunansa dagut. Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa a cikin littafinsa wanne? Usulul thalatha ko salasatu usul, yace at-tawagitu kathiruna, sai ya ce wa ru'usuhum khamsatu. Ɗagutu suna da yawa, amma shugabannin manya-manyan akabira mujrimi haɗin guda biyar ne. Wa zai lissafa mun su? At-tawagitu kathirun wa ru'usuhum khamsatun. Ɗagutu suna da yawa, amma manyan su su biyar ne. Wa zai gaya mun su? Na'am.
Akwai abin da ake bautawa wanda ba Allah ba.
Ai shi yasa muka ce duk abin da ake bauta ba Allah ba ɗagutu ne. Amma na'am, ga malam. Da Allah, assalamu alaikum. Idan ka san hakikanin abin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa a cikin littafinsa, su muke buƙata ka faɗa mana. Ai mun faɗa, ina so ku dinga fahimtar karatu. San zuciya suna da yawa, abin nan abin da ake bauta ba Allah ba ɗagutu suna da yawa, amma manyan su guda nawa? To in ba wannan wanda Malam Abdul Wahhab ya faɗa a cikin Usulul Salasa ba, to karka kawo mana ko ɗaya. Su ne guda biyar da ya faɗa. Na'am, alaikum jazakumullahu khairan. Baban Noyar, ka fara ƙoƙari fa, ka faɗi ɗaya. A nan na zo da littafin Usulul Salasa na karanta mu, ba shi ne abin da nake faɗa faɗa su. Allazi yu'badu min dunillahi wa huwa radin bil ibada yana daga cikin dagutu wanda ake bautawa kuma bayan Allah kuma ya yadda a bauta mishi. Akwai Iblis wanda ya kira mutane zuwa ga bautar wani Allah. Wannan ka faɗi guda biyu, saura uku. Jazakallahu khairan, wallahi kayi ƙoƙari. Haka ne, haka ne, karasa. Bi ghairi ma anzalna, ka faɗa da Hausa, baban Noyar, na baka dama. Yawwa, wanda ke hukunci da abin da ba Allah ne ya yarda da shi ba. Ka faɗi na biyu, na uku, saura biyu. Kun ga amfanin zaman gaba ko? Zamansa a gaba ya mara amfani ko bai masa ba? Ya masa amfani. To kuma ya muku amfani. Saura biyu, ba zai ƙara samu? Malam baban Noyar, Allah ya saka tsaye, na ma tsaye da kai haka. Wa zai ƙara sauran biyu? Yace daga cikin ɗagutu akwai ash-shaytan, al-iblis adda'i ila ibadati ghairillah, wanda yake kiran mutane zuwa ga bautawa wani Allah. Duk wanda kaga yana bautawa wasu, waye zuga shi? Shaytan. Sannan ya ce akwai allazi yu'badu wa huwa radin bil ibada, wanda ake bauta mar kuma ya yarda a bauta masa din. Ina fata an fahimci magana. Sannan kace menene? Wanda yake hukunci da wani abin da ba Allah ya saukar ba, shine na uku. Kuma dukkan su suna cikin abin da Malam Abdul Wahab ya ambata. Saura biyu. Tab, lalle zan kori wasu da yawa a majalisin nan, zan fafaru wasu da yawa. Waye ne? Na'am, na'am. Alladhi da'a ila ibadati nafsihi, wanda ya kira a bauta mar. Ku lura akwai bambanci. Wannan shi an bauta mar ne ya yarda, shi ba shi ya kira a bauta mar ba, amma da aka bauta mar sai ya yarda da ibadar. Akwai kuma wanda shi da kansa ya ce a zo a me a bauta masa, shi ma yana ciki. Jazakallahu khairan, shine na huɗu. Sai na biyar. Na'am, na'am. Alkahinu, boka. Ina fata an fahimci magana. Waɗanda suna daga cikin tsawagit. Waɗannan su ne ru'usu tsawagit, shugabannin ɗagutu na duniya gaba ɗaya.
Amma idan ka taho son zuciya, in ka bauta masa, shi ma ya zama ɗagutunka. Ina fata an fahimta, kamar yadda malam ya kawo. Ina fata an fahimta. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi ghishawa, sai ya ce me? Afaman yahdihi min ba'dillah? Eh, afaman yahdihi ko faman yahdihi min ba'dillah ba a ko? Na fata an fahimci magana. A can kuma ya ce menene irin waccar ayar? A ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta alai takunu alaihi wakila. Kaga duk wannan ya nuna mutumin da ya riƙe son zuciyarsa, abin da zuciyarsa ta riya mar shi yake yi. Kaga ya mai da son zuciyar kamar Allahnsa kenan, domin ka'ida Allah ne kaɗai duk abin da ya ce ma kayi, abin da duk ya hana ka kayi ka bari. Sai ka zama kai zuciyarka abin da duk ta riya ma, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, za ka yi. Ta zama ma Ubangiji ko ba ta zama maka ba? Da haka ita ma tana cikin ɗagutunka. Jama'a, rumfar kasuwarka tana iya zama ma ɗagutu. Lokacin sallah yayi sai ita ta hana ka tashi, ta zama ma Allah ko ba ta zama ba? Rumfar kasuwarka ta hana ka bauta wa iyalan gidanka suna iya zama ma ɗagutu. Ga hanyar Allah sai suka ce su ba za su bi ba, kuma ba za a yi ba, kuma ka yadda, sun zama maka tamkar iya abin nan mahalicci gare ka. So don haka duk abin da ya hana ka bin Allah kuma ka yarda, bayan ka san wannan abin da ya hana ka saban Allah ne kuma ka amince, to wannan abin ya zama maka menene? Eh, ya zama ɗagutu. Na'am. Jazakumullahu khairan. Alhakimul ja'irul mughayyir li ahkamillahi ta'ala shine na biyar. Alhakimul ja'irul mughayyir li ahkamillahi, mai hukunci ja'iri wanda ke canja hukunce hukuncen Allah. To wannan shine, Allah ya shiryar da mu. Dan haka mu san menene ɗagu. Duk abin da ya hana ka bautar Allah ko kake bauta masa, ko kuma ya tare zuciyarka da aikinka da gaɓoɓinka daga bauta wa Allah, to shi ma ya zama maka menene? Ɗagutu. To shine yake cewa wal imanu billahi, da kuma yin imani da Allah. Ka kafirce wa ɗagutu, ka yi imani da Allah. Ya ce fa inna man nafal ilahiyata, wanda di ya kora allantaka, wa athbatal ijaba lillahi subhanahu, ya tabbatar da allantaka ga Allah shi kadai, kana mimman kafara bi tagut wa amana billahi. Wannan mutum yana daga cikin wanda suka kafirce wa ɗagutu suka yi imani da waye? Da Allah. Malam ya ci gaba da cewa wal ilahu huwal ma'budul muta'u. Wal ilahu, abin da ake nufi da Allah shine al ma'budul muta'u, abin bautawa wanda ake masa da'a, ake masa biyayya. Wa huwa alladhi yuta'u fala yu'sa haibatan lahu wa ijlala. Wa huwa alladhi yuta'u, shi Allah shine wanda ake wa da'a, fala yu'sa, ba a menene? Saba mishi, haibatan lahu, saboda haibar Ubangiji. Allah yana da haiba, daga an ambaci sunansa sai ka ji hankalinka ya tashi, kuma a lokaci guda sai ka samu nutsuwa. Inda hankalinka ke tashi shine kana tsoron karya mame azaba. Inda kake samun nutsuwa shine kana jin zai iya menene? Yi maka rahama. Innahum kanu yusari'una fil khairati, sai ce ne wa yad'una na ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Innahum, su annabawa, kanu yusari'una fil khairati, Allah ya ce sun kasance suna gaggawar aikata alheri, wa yad'una na ragaban, suna kiran sunan mu, suna masu kwaɗayin zami musu rahama, wa rahaban, kuma suna tsoron karmi musu menene? Azaba. Sai ce wa kanu lana khashi'ina, kuma sun kasance masu taka tsantsan da al'amarin mu ne. Ina fata an fahimci magana. Don haka haibar Allah da jalalarsa ta sa kake bauta masa. Mutum yana girmama Allah, yana ganin haibar Ubangiji, haibatan lahu wa ijlala. Allah yana da haiba. Wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil madha bil akhirah. Sai ce me? Wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshiruna. Allah ya ce wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati. Daga an kira sunan Allah sai zukatan wanda ba su yi imani ba kaga suna raurawa, raurawa ta ba sa so, raurawa ta sun razana saboda ba su da imani. Ina fata an fahimta. Amma wa idza dhukira alladhina min dunihi, daga an fara kiran wanda yake koma bayan Allah, idza hum yastabshiruna, ko sai ka gansu suna farin ciki suna jin daɗi. To ka zama lokacin da duk aka ambaci Allah aka ce wannan harkar Allah ne, ka ji zuciyarka na nutsuwa, hankalinka na kwantawa, tunaninka na dawowa, hayyacinka na tabbata, to ka cika cikakken mumini. Amma kai duk inda aka ce ga harkar Allah kai nan hankalinka tashi yake yi, wallahi kana da matsala. Jama'a kuna fahimtar maganar da ke ku? Kana da matsala. In dai daga an yi maganar Allah kai lokacin hankalinka ke tashi, to kana da matsala wallahi. Ya zama daga an ambaci Allah ka ji lokacin ne kake dawowa cikin taitayinka. Wannan bai hana ka ji tsoronsa karya ma azaba ba, bai hana kai shakkarsa saboda karye maka uquba ba, bai hana kai shakkarsa saboda yana da wuta ba, bai hana kai shakkarsa saboda yana da kayan ukumi da ɗauri ba. Amma a lokaci guda kuma ka dinga jin cewa shi mai rahama ne. Shi yasa a wata aya ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, sai ya ce wa anna azabi huwal azabul alim. Nabbi ibadi, ba wala bayina labari, anni ni Allah anal ghafurur rahim, ni mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama ne. A lokaci guda kuma at the same time sai ce wa anna azabi, kuma lallai azabata huwal azabul alim, wallahi ita ce azaba mai raɗaɗi ga baki ɗaya. Ina fata ana fahimtar magana. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da babu wanda yake ya iya ɗauri ma na azaba irin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya ce fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahadun, sai ya ce wala yuthiqu wathaqahu ahadun. Fa yawma idhin, a wannan rana Allah ya ce la yu'adhibu azabahu ahadun, ba wanda ya isa ya azaba irin azabar Allah. Duk wani uquba da ka sani a duniya ana yi wa ɗan adam, na rantsi da Allah labarin uquba kake ji, baka ma taɓa zinta ba ma, baka taɓa ganin ta ba ma. Sai idan Allah yana uquba ne zaka san akwai uquba. Fa yawma idin la yu'adhibu azabahu ahadun, sai ce wala yuthiqu wathaqahu ahadun, sannan ba wanda ya iya ɗauri wallahi tallahi irin ɗaurin Allah. In Allah ya ɗaura mutum ya ɗauru wallahi. Waɗannan abubuwan ya sa muke jan hankalin junanmu da cewa wannan ubangijin da muke magana akan a tsaya a bauta mar, kar a haɗa shi da wani. Wannan ubangijin da ya hana zina, wannan ubangijin da ya hana tata, wannan Allahn da ya hana shan giya, wannan Allahn da ya hana zamba cikin aminci, da ya hana mugunta, ya hana ƙeta, muka ce duk mu ji tsoronsa gaba ɗayanmu, mu dawo mu gyara ayyukanmu, mu gyara alaƙarmu da shi. Sannan kuma waɗanda suke jagororin al'amuranmu kaf, wallahi da mu da su duk mu dawo cikin taitayinmu. Wallahi kai daga ganin yadda ake rayuwa a Najeriya, kai ka san wallahi in an mutu za a tashi. Daga wallahi idan wadda muke tafiya a Najeriya aka ce daga an mutu shikenan kowa ya sha a maho, na rantse da Allah akwai matsala jama'a. Amma kai daga ganin yadda wasu ke cutar wasu, da wasu ke zaluntar wasu, da wasu ke aikata abin da suka ga dama, kai ka san cewa wannan rayuwar na rantse da Allah ba iyakacinta kenan ba, akwai ranar da za a maimaita wata. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Wannan alama ta nuna cewa lalle za a maimaita wata rayuwar. Akwai inda za a je a yi mange mange, akwai inda za a je a bambance tsakanin wanda suka yi zalunci da wanda aka zalunta, tsakanin wanda ya daidai da wanda ya yi kuskure, tsakanin wanda ya saba wa Allah da wanda ya bi shi, tsakanin masu tauhidi da masu aƙida, tsakanin masu sunna da 'yan bid'a, tsakanin azzalumai da adalai. Na fata kuna fahimtar magana. To ka yi ƙoƙari ka zama cikin ɓangaren adalai, kar ka zama cikin azzalumai. Ka zama cikin mutanen arziki, kar ka zama cikin mutanen banza. Na fata an fahimta. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa Yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Sai ce wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Sai ce innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lam yahu bala innahu kana inna rabbahu kana bihi basira. Jazakumullahu khairan. Allah ya ce duk wanda aka bawa littafinsa da hannun dama, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wannan za a mar hisabi, hisabi mai sauƙi. Yasa Nana Aisha, manzo Allah da ya karanta wannan, Nana Aisha ta ce masa ya Rasulullahi, ba an ce za a yi kididdiga ba, za a yi kaza ba, to ya za a yi kuma a ce an yi abin nan? Yace inna ma zalikal ardu, ki sani bujuro da ainihin wato ayyuka shine ake nufi, amma hisabi manzo Allah ya ce man nuqisha hisaba faqad udhiba, wanda duk aka tattauna hisabinsa to a iya nan ma an mar azaba. Ko interview ka je in ka zauna gaban su panel sun jeru kusan su 10, kai kuma kai kadai dan tsakurkur ka zauna a gaba ana ma tambayoyi. Kai kanka zaka razana tun daga nan, wallahi zaka san akwai damuwa. Kana amsa tambayar da wane ya ma, kafin ka gama sai wane jefo wata kuma. A cikin maganar da kake yi kuma sai a tambaye ka me dalilin ka da yasa kace kaza, sai ka ji gaba ɗaya ka rikici. To wannan a nan duniya kenan. To balantana masu interview Allah sai ta tsaye bawa malam, ba sai yadda Allah ya da shi ba. Allah ya zatar da mu. Da haka yake cewa fa inna man a wal imanu billah fa inna man nafal ilahiyya wa athbata al ijaba subhanahu lillahi subhanahu kana mimman kafara bit taguti wa amana billah. Sai ce wal ilahul ma'budul muta'u, shi Allah abun bauta wanda ake bautawa ake masa da'a, wa huwa alladhi yuta'u fala yu'sa, shine wanda ake bauta ba a sa masa, ba a saba masa, haibatan lahu wa ijlala, saboda haibar Allah da girman shi, wa mahabbatan wa khawfa, saboda san Allah da ake da kuma tsoron shi. To ku lura, yanzu zaka ga waɗanda ake bautawa koma bayan Allah, galibi zaka ga masu bautawa musu iya tsoron su suke amma ba sa son su, ko kuma kaga iya san su suke amma ba sa menene tsoron su. Ta inda zaka gane haka, da kana karanta abubuwan da ya shafi irin masu bautar Indiya, abun nan masu bautar alloli a Indiya da shauransu, zaka sha dariya wani lokaci. Idan mutum matsala ta yi yawa sai ya zo ya samu allan da yake bauta sai ya fara ruga mar ashar. Wallahi gunkin zai zo yana kuka yana ruga mar ashar, yanzu kana gani yanzu kaza ya same ni, me amfanin ka? Aikin banza, aikin wofi, ya ta ashariya. Abin sai ya baka dariya wallahi. Eh, kuma ya ce ya daina ma bautar gaba ɗaya, tunda ma abin iskanci ne da shegantaka, ba za ma a ƙara bauta maka ɗin ba. Sai ya watsar da shi kawai ya tafi. Sai can kuma in ya ɗan huce sai ya dawo, sai ya ce ka yi haƙuri Allah. Kaga wannan bauta mara yake amma baya ne, baya tsoron shi. Yanzu kai ka isa ka gaya wa Allah ko da kalma ɗaya? Taka tsantsan muke wajen kalmomin mu saboda kar mu faɗa abin da zai fusata Ubangiji. To amma su za a ga suna bauta mar ba sa tsoron shi, ko suna bauta mar ba sa son shi. To mu kuma muna bauta wa Allah haibatan lahu, muna ganin haibar Allah, wa ijlalan, sannan muna girmama Allah, sannan wa mahabbatan muna san Allah, wa khawfan kuma sannan muna tsoron Allah, wa raja'an kuma muna fatan Allah ya mana rahama, wa tawakkulan alaihi sannan mun dogara da shi. To wannan shine bambancin mu da masu bautawa kartin banza malam. Nan mu muna bautawa Allah da irin wannan jin a cikin zukatanmu, amma su ba sa bautawa Allah da irin wannan. Ina fata ana fahimtar magana. Wa su'alan minhu, kuma muna bautawa Allah muna masu roƙonsa da ya mana abu ko kuma ya yaye mu daga wani abu. Wa du'a Allahu, kuma muna bautawa Allah muna masu roƙonsa da ya biya mana buƙatunmu, ya yaye mana matsalolinmu, ya taimake mu akan duk abin da muke nema. Muna bautawa Allah da wannan ma'anar. Ina fata an fahimci magana. Har ma idan muna da buƙata a gurin Allah, mukan tahi mu wasu ibadoji, sai mu tawassuli da wannan ibadar mu ce Allah mun yi kaza, biya mana buƙata. Ko kai salloli, ko kai sadaka, ko kai wani aikin alheri, ko ka taimaki mahaifiyarka, Sai kai tawassuli ka ce Allah, abin da na yi wa mama ina tawassuli da shi saboda jin daɗin da ta yi, nima Allah ka faranta mu. Ina fata an fahimci magana. Saboda jin daɗin da ta yi, nima Allah ka sa na ji daɗi a rayuwata. Kaga mu muna bauta wa Allah ne da ma'anar cewa ya kaiye mana komai na rayuwa har ya fi. To amma in ka je kana bin waɗanda suke bauta wa wani Allah, za ka ga ba irin wannan suke masa ba. To daga nan za ka gane the difference is clear. Wala yasluhu dhalika kulluhu illa lillahi subhanahu wa ta'ala ko azza wa jalla. Wannan bai yiwuwa a bauta wa Allah da irin wannan ma'anar in ba bautar Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya ba. Duk sauran da ake wa bauta za ka ga babu wannan ma'anar tattare da su, amma shi Allah ana bauta masa da wannan ma'anar. Ina fata an fahimci magana. Za mu dakata a nan saboda lokaci, kuma ina da ɗan wani a zama da wasu bayan Allah bayan sallar isha ɗin nan. Don haka za mu dakata a nan. Za mu tahi faman ashraka makhluqan fi shay'in min hadhihi al-umuri allati hiya min khasa'is al-uluhiyya kana dhalika qadhan fi qawli la ilaha illa Allah.